وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 22 ga watan tara, wata Ramadan, hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama 1445. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Tafsirun Nasiru Sa'adi rahimahullah a cikin Suratul Ahzab, aya ta 18, an riga an karanta ta. Ana maganan kashe-kashen mutanen banza a cikin al'umman addini. Irin wa'innan mutane na banza wanda suke za a iya ce musu yadda kasan jazama a me yake da suna a masara, in ba su ɓata ko su ci ba, babu abin da ake amfana da su ta ɓangaren addini. Idan ka zauna kai karatu, ai kai ka amfana. To me kake amfana makarantar da shi? Ya dace makarantar ta ci gajiya da kai, amma ba kai ka zama kuma bayan ta koyar da kai kuma sannan ta zo ta ɗauki nauyi ka. To me aka yi? Ai ko jari za ka ba da, ya kamata ka ba da jari da wanda zai iya riƙewa ya sarrafa, gobe ka ga wasu a ƙarƙashinsa. Saboda haka nan wannan aka tattau ga dai wa'incan mukhazzili ko na farko da su kuma su wane ne? Su mai kuka ba su sunan? Eh? Ta'ifa na biyu. Munafukai kawai. Matsorata munafukai da ya su matsorata sunan bai yi ba sosai. To amma yanzu wa'incan wa'inda su ba za su yi amfani ba, kuma ba za su bar mai amfani ya amfanar ba. To su ne wa'innan, su ne aka ɗora bayani a kansu. Na cewa thumma tawa'ada ta'ala al-mukhadhdhilin. Sannan Allah ta'ala ya yi gargaɗin wa'incan mukhazzili, masu hana ruwa gudu, masu hanawa, masu taimako su taimaka, al-mu'awwaqina, masu kawo tangarɗa a tafiyar, suna bin mutum mutum, jama'a jama'a. Wa tahaddadahum, nan Allah ya gargaɗe su akan wannan abu da suke aikatawa ba fa mai kyau ne ba. Allah fa na kallo, zai ɗauki matakin da ya dace da su. Faƙala kada ya alamu Allahul mu'awwaqina minkum. Allah yana sane da masu kawo tangarɗan nan fa daga cikin ku, wanda sai an shirya an tafi su bi suna wargazawa ɗaya bayan ɗaya.
قد يعلم الله المعوقين منكم عن الخروج لمن لم يخرجوا. Wa ainihin masu kawo tarnaki daga fita, liman lam yakhruju, ga wa'ancan da ba su fitan ba, ya san su. Wa wannan ɗin nan masu kawo tangarɗa fita wajen aje a taimaki addinin Allah. Anil khuruj liman lam yakhruju wal qa'ilina li ikhwanihim, masu bi suna faɗiwa ‘yan uwansu, suna faɗiwa abokansu, suna faɗawa jama'ansu, alladhina kharaju, wanda suka fita, halumma ilaina, kun ga ku dawo mai zaman mu, ku dawo mai zaman mu. Wannan abun su faɗi irin abun da za su iya faɗi. Wahala kawai ake sha, azabtar da kanmu ake muke yi. Ai irji'u kama taqaddama min qawlihim, kaman yadda i gabata a maganan su can ta baya, ya ahla yathriba la muqama lakum farji'u. Wahum ma'a ta'awiqihim, su ɗin nan tare da hanawa ƴan uwansu su taimaka a yi aiki, wa takadhilihim, da me yake da kazzalantarwansu, mana kashe masu gwiwa ko karya musu gwiwa, la ya'tuna al-ba'sa. In ka duba zaga ba sa zuwa aiki, amma wannan nan kai tsaye ba sa zuwa yaƙi. Lokacin aikin zamanin annabi babban yaƙi, ba sa zuwa yaƙi. A wani lokacin suna ce ba sa zuwa aiki. Duk inda ba za ka gansu ranar aiki ba, ka gansu ranar buɗe karatu, za sun san ranar da ranar rufe karatu, amma ranar zuwa gona ba su santa ba. Ta ce to wallahi ba a faɗa min ba, to wallahi ba a tuna min ba, to wallahi laifin wane ne bai gaya min ba. Ce ba wani laifin wane, laifin kanka ne. Ranka ce al'ammaratu bisu, kana da muguwar rai, kuma ranka ta fi ƙarfin ka da har za ka jira a gaya maka aikin Allah. Kai waye a wurin Allah? Ba kai za ka dinga bibiyan Allah ba, Allah ne zai dinga bibiyan ka. Ko mutane ba za su manta aiki nan ana yi, an riga an aje ga ranar aiki. Amma duk yadda za a yi aka ce ga wani buki ya taso, za ka gansu a wurin aiki, za ka gansu a baya a baya. An fara aiki 6 na safe in yana iya yiwuwa, to sai ka tada su wajen 8 za ka gansu. Sai sun yi baccin safe, sai sun karya, sai sun yi kaza. Ka ko in dai aiki ne irin aikin da za a yi aka ce ka zo 8, da dai ba ka zo ba yafi shi ya fi alheri. In aka aje misali, musamman mu ɗauki nan mu nan kawai, galiban ina magana na ba ta wuce magana na cikin masallacin nan. Illa ya kace wani abu da zai muku daidai can kuna iya dubawa. Duk inda ka kai sallah asubahi a wuri, sai ka je a wurin aiki sai ka tadda wani na zaune. Shi zai duba masallacin da ya fi kusa ya sallah a wurin. Har ina tuhumtan su, wai ko kuna sallah? Ai ma bai kamata ba. Masu irin wannan tuhumtar suna sallah. Kai kar da su rama su ce mai kai dai baki ciki mun riga ka. In dai riga ka ne an riga ka. Sai dai ka nemi wata hanya. Amma wannan mun riga ka. Shidda shidda menene abin da zaka je ka same su a baki aiki. Shi ko wancan yana jira ka kwankwasa masa ƙofa ku gaisa, ka kama ka ce sannan ina sanar da kai akwai aiki. In Allah ya kai mu lokaci kaza an kawo ƙasa, imu imu ne, an kawo ƙasa binan hoho 10.
Ka je ka faɗa masa gida. Su kuwa in can yan halal ɗin, yan masallaci na halal, za ka tadda su suke ce kai na ga zuba tifa huɗu. Menene ake yi da ita wurin? Yaya lamarin yake? Ta mu ce? Ce ta mu ce ha. Shi kenan daga nan ya sa kunnen sa yaushe da za a. Kan ma ku gaya masa da su kullum da safe idon sa kunnen sa na can. Ai akwai wanda in ya gan shi a wuri zai sai ba wani aiki da za a yi tun da ka ga wannan wuri kaza ba komai. To yan halal suna nan za ka same su a wurin aiki. Waɗanda suke malalata mukhazziri so yanzu sun samu wani ƙarin suna mu'awwaki. Su ne wancan mukhazziri la ya'tuna al-ba'sa. Ba sa zuwa aiki idan ana aiki. Sai dai mushkilan kuma su kuma masu aiki akwai waɗanda su kuma 'yan aiki ba sa zuwa karatu. Sa shi ba daidai ba ne ba. Ku zo mu yi karatu nan tare. In aiki ya samu mu yi tare. In aka tashi ba mu lada, ba za ku karasa wannan ba. A ba mu lada tare. Ko in za mu tsira, mu tsira tare. Mu yi ta falfala gudu, mu yi ta falfala gudu tare. In mun tashi sai za mu tsira tare. Ku zo mu zauna masallacin mu muka taru muka yi aiki muka gina, Allah ya taimake mu ya yi mana shi ya tsare mana. To ku zo mu yi sallah tare a ciki. Ku zo mu yi ta wanda ya samu dama itikafi, ku zo mu yi itikafi. In ma ba mu yi itikafi da wanda muka yi aiki ba, muna itikafi da jikokinsu. Ku jikoki nan ne wurin ku. To yadda kuka ga ana aiki haka kuma haka nan ana sallah ana ibada haka ana karatu tare. To haka in aiki ya sake tasowa don muna son mu ƙara haka za mu je mu yi aikin tare. Da haka mu yi ta gudu tare, in muka tashi tsira mu tsira tare. In muka samu tashi samun lada mu samu lada iri ɗaya. Illa kowa da irin ƙarfin abin da ibada. Bi kadari ma ta ta'adna tanalu ma ta tamanna. Wannan kuma a cikin mu za mu dinga irin wannan gasan. Wannan irin gudunmuwa kake badawa, wannan irin gudunmuwa kake badawa, wannan kuma ka bar wa Allah kai ta ɓoyewa in zai ɓoye, tunda dai duk wayanka ana kallo. Mai hankali wanda da gaske ike ba ɗan wayo ba, ba ɗayan ba, masu uzuri. Ko su ne ba su ne na biyun ba? Wanda su ai musu haƙuri suna da uzuri, in ban da ba don ma uzuri ba, ai wannan aikin masu ba komai ba ne ba, yau su da ma suna da kaza, ai duk komai nasu ce masha Allahu. Allah na ganin ka, Allah na jin ka. Ba komai ka kai wannan rahoto wurin Allah sai baka aljanna. Kai in ka je wajen Allah ka gaya musu haka. Ka gaya musu haka. Kawai misalin an zauna an yi sauka alkur'ani da kai tun daga farko har ƙarshe. Kai kuma ka zo da ƙarshe ranar da za a yi du'a'i. Shikenan kana ga za a ba kula da iri ɗaya? To sai ka kalla. La ya'tuna al-ba'sa, ba sa zuwa wurin aiki.
Wanda ba sa zuwa aiki, ce misali mutum da ya koma ya tara yara suna buga-buga ɓangare wajen noma ko haka. To su ba da sa kai aiki ne ba. Ne suke kamar yadda ka saka da ba mu misali, ne suke kawo shawara ba da sa kai aiki ba, ana hada kuɗi yara sun kawo kuɗi ko ya kawo su ba su kawo ba, kuma za su iya ba da shawara su sa baki. Amma to abin da nake son gani ko da shawara da za su kawo su dai ne mutum zai iya.
Ai malamin dai shawara ne, duk wanda bai taya ka aiki ba bai baka shawara kirki. Wannan fobula ne na baka sami. Duk mutumin da ba dukiya a cikin tafiyar ka to bai gaya ma gaskiya. Eh, me yasa idan za a ba da taimako ake rubutawa? Idan mutum zai baka shawara a ce Allah sa ka kafa tafiya tana tafiya, da zarar mutum zai ce maka ya kamata mu yi kaza, ya kamata mu yi kaza, ya dace kaza, ya dace kaza, ya dace kaza, ka san abin da za ka yi cikin taimakon da kuke tara a ɗauko sunaye. Kaga ina sunan sa yake? Ta bi takarda ta ɗaya babu wannan sunan, za a ajiye masa shi ne tarihin ko ajiye shi irin wata ajiya. Ko ina nan ko ba na nan, da mutum ya tashi ya fiffike ya ce kaza kaza kaza, sai ku bi a hankali. A cikin tafiyan nan me yana ka ciki? Wanda gudunmawa kake badawa? Babu, ce ku jefar da shawararsa.
Bai ga muku abin arziki. Ba a ce ga irin aiki da zai ba. In kuɗi ne kila shi bai wuce ba da ₦1,000 ba da nashi. Wancan zai iya ba da miliyan, wancan zai iya ba da kaza. A wancan kuɗin zama ba za su fi ₦50 ba da shi a ciki in ya ba da shawara a karɓa. Mai ₦50 ɗin nan ina da miliyan 100, ƙarshen ta tirila ma zai iya ba da. Babu ne ta sa. Shi yasa ya ƙare da abin da ke hannunsa. Amma har babu abin da ke hannunka da ƙasa, kai zero ne. Tafi can wurin Ubangijinka. In ya ga dama aljanna tashi ce, yana iya baka kyauta. In yana ba da, muna fata ya baka. Amma ba za ku zauna da mutumin banza ba. Shawara ba shawara ka. Kana ba mu shawara ko du'a'i ana sha gaya muku. Wanda bai taimakawa da abu da ko du'a'insa ba mu da buƙata. Kai da ka zo ka tara an yi aiki an gama, an tara ƙasa an kwashe. To ba za ka ce za ka yi wuta dai du'a'i ba, sai dai ka ce da Allah wanda suka kwashe ƙasar nan waye da waye kusa da cikin du'a'i. Ku ce Allah ya shirye ni. Ni ma wata rana ko a wani garin ko a wani wurin ni ma mu zuba irin wannan ƙasar, ku yi min du'a'i Allah ya shirye ni. Amma kai ba za ka ce kai amma fa an yi aiki, kai Allah ya saka muku da alheri, kai amma fa ko nan Allah ya ba ku aljanna, kai da ana samun irin ku ai da duniya ta ci gaba. Ce duk bar wannan maganan banza ce daga mutumin wofi. Ko du'a'insu mai za ku da du'a'insu? Sai dai in ba dan Allah kuka yi aikin ba. Kun yi aiki ne kuna jira maroƙan ku zo su yi muku waƙa. Shi ke dan maroƙin ka sai zo yi ma waƙa, yi ma waƙa bar dai mai ƙoƙari. Wannan mai bambancin su da shi? Ya ajiye nesa da Allah yake, bai kusa da Allah. Kuɗin nan da kuka yi fitu-fitu, kuka yi muzu-muzu, kuka yi wujiga-wujiga, kuke dab da Allah. Du'ayin ku ake karɓa. In kun yi ikhlasi can cikin zukatanku kuma Allah da ya sani. Dan Allah kuka yi ko don jaruntaka ko don yaruntaka ko don ganganci ko don waine ne, ku je ku yaƙi da wannan. Ku yi don Allah. Amma haka kawai ka zo ka tara an gama aiki, sannan kuma ka ce bari ka yi mana du'a, bar du'a. Shi wanda muka yi wa aikin ya gani. Eh, imanu fa sayarallahu amalakum. In dariya kuka yi ya riga ya gani. In don Allah kuka yi ya riga ya gani. Ya ga mallam Kabir. Kabir. Kabir bana. Sa'inci kawai. Yawwa. Nan.
Na zo daɗe ban zo wurin ba, amma zan iya neman shawara su yadda abin wannan abubuwa da ba da sun kai wannan aikin ba, neman shawara yadda za a ci gaba.
Ban gane wani wannan.
Kuma a cikin yadda su ba su ba mu shawara mai kyau ba ko kuma ba za su iya ba da shawara ba. Amma misali ni zai iya zuwa in nemi shawara su cewa bayan yadda za mu tafiya da gona, neman gona, tun da su sun san harkar gona sosai.
Idan suka san harkar gonan, kai ka ɗauke su, kai kana ɓata kanka lokaci, ina ga kai ba za ka gane ba sai da ƙyale ka. Bari ya wuce kawai. Me ne suka san gonan? Irin wa'annan kidahumai ne. In kana neman shawaran filan nan to ka nemi shawarar su. Wai kai dole ka zauna da su? Sai ki ce wanda aka aiko aka ce ga sunan in baka zauna tare da su ba wuta za ka. Ai su kama gaban ka, ka kama gaban su tun da wuri ka nemi mutanen kirki da za ku dinga tafiya da su. Wa'annan in ba su karya ka ba, ba abu da su ya haifan ma. Maganin su kawai wa'annan ya jibu hijiranuhu. Wannan in ba kaurace ba, ba abu da ake da wa'annan sai dai a kaurace musu. Wajibi ne irin wa'annan a kaurace musu kawai. In so suka taso ka ce me yasa wani da muna zama da kai, ce a na ga rayuwar ku ta saba da tawa. In ana aikin addini kuna baya baya tsakani da Allah. In ana harkokin duniya kukan wuce gaba ku yi duk abin da za ku yi. Isa ni ba zan iya zama tare da ku ba. Ko a lahira ba na son mu tashi tare. Duk inda ka kai da son shi ka yankice shi kawai. Ai wannan sharri ne wannan zama ka zauna tare da shi. Me ya sani? Sanin kirari?
Ai masanin abu bai faɗi. Galibin masani za ka same shi shuru. Za ka same shi shuru. Bai shiga baragada ma. In ka tashi kana masa bagada, ai ga yadda ake kaza, ce masha Allah, masha Allah, Allah saka da alheri, sai in jima. Zai biyo ka gobe ce maka don me na ce kai kaza ba kai ba? Sai dai bata. Harka dai kawai aiki ne, lalaci bai da matsayi. La yatuna al-ba'sa al-qitala wal jihada. Ba su zuwa jihadi balle yaƙi. Ainihin bi anfusihim, ba su zuwa da kansu. Illa qalila, sai an kaɗan. Wani yanzu ya je ya da, to in suna da uzuri fa, to in suna da kaza, ce wannan irin uzuri, guragu ne ko makafi ne, su ne ayan wanda aka wa uzuri ko? Ba laifi ga guragu, ba laifi ga makafi, ba laifi ga masu kaza. To tun da Allah ya ce musu haka, ka je ka karanta labarin guragu, ka je ka nemi labarin guragun zamanin annabi. Su Amr bin al-Jamuh ga ‘ya'ya kitika kitika kamar zakuna, da su da baban ake rigirgi za a fita wannan yaƙin na Khandaq, na Uhudu ne. Na Uhudu ne. Yazo ya ce ‘ya'yan da zuwa aka fara shirye-shiryen za a fita, nan take suka gudu suka samu manzon Allah, ce baba, ya Rasulullahi, baban mu zai ce zai je wannan yaki, ga kafarsa, ga kaza, dukkan mu nan za mu dukkan mu ƴaƴan shi nan za mu je, saboda haka nan ka ce masa ka ije, kakka bashi. Yace a hawa, ai su da Allah bai dora masu ba. Haka ji ma sai gashi yana dingisawa, dingis dingis, ya shigo ya samu manzon Allah. Ya ce ya Rasulullah, yaran nan za su zo su same ka su ce maka kada in je yaƙi, ka rabu da su zane. Ya ce a'a, ai kaga saboda ba ka da kafa, ai gashi saboda wancan sun riga zuwa. Ya ce a'a, ina son miƙar da ita gidan aljanna ne. Wannan yaƙin da zan je ɗori ne za a yi, ɗora ta nake so a yi a wurin yaƙi nan, kuma ka ɗora ta ya yi shahada. Su wanda Qur'ani ya ce ba su da uzuri, suna da uzuri kai. Sai wancan makaho ya zauna ya kira sallah a gaban manzon Allah, Ibn Ummu Maktum, ya riƙe birnin Madina yana kaman in annabi baya nan ya riƙe birnin sau 10. Ranar zaka ce annabi ya mutu. Ya yi shuru, wanda aka yi maganarsa a Abasa din ya yi shuru, ce to shi kenan. Sai ji labari lamari ya kwaɓe a Rome, sai gashi da doki. Ina za ka yi? Ce jihadi zani. To kai makaho daga ka'idan zuwa soja ba sai kana gani ba, ya ce ba komai, ina riƙe muku tuta, kaga ba na ganin su. In riƙe tuta ban san me ake a kusa da ni ba, ai ta faɗa kawai ina riƙe da tuta. Kuma haka aka yi, yi je yi shahada. To gobe kiyama kai kana da uzuri, la'alla gudawa kake, la'alla hira za ka yi da abokinka, la'alla gaisuwa ta banzan nan za ka je, la'alla dubiya za ka, la'alla ta'aziyya za ka, a ce ana aikin Allah za ka tafi ta'aziyyar bawan Allah. Aikin Allah fa ake, ka tafi ta'aziyyan bawan Allah. Ai aiki tukuna, tunda aikin Allah ya taso duk wani bawa ajiye aikinsa. Shi ma in bawan bawa ne da gaske ai bai ci ba zai ce ma don me baka zo ce mun tafi aikin Allah ne. Shi a ƙwarai kuwa duk ku tafi.
Yaƙini ne ya kai su wannan halin ko
Imani tun da karatun ake a gabansu. Yanzu saboda Allah su nusu me ba ku gane ba yanzu. Baka faɗi ba aiki. Kai aiki ne ya wuya. Amma duk abin da ake magana a yanzu a zuciyarka ka yadda abun haka yake. Illa rashin imani. Ba mu da aƙida. Tun da aƙidar da bata kai mu mu yi aiki ba, to ina muka ga aƙida. Sai Sai riya ta shigo ciki, sai sum'a ta shigo ciki, sai waye ya shigo ciki. Hatta aikin akwai zaɓe, akwai wani aikin wannan yana da wahala, akwai wani aiki bana wahala. Aikin da Allah ya ce ina ruwanmu da wahalan shi? Ayi kawai za a yi, in an ƙare da kai shi kenan, in kuma cikin aikin an wuce da kai shi kenan. Amma wannan aikin na Allah sai an yi shi. Yin sa ne sai an yi shi, ba wai sai kai kaɗai ka yi shi ba, yi dai sai an yi shi. Ka tsaya a wurin kuma ka ga lalle an yi shi ne kawai. Wahalan aikin Allah bai ce ba, amma ya ce ga yadda za a yi, za a yi. Da shiga kawai a yi. Illa qalila, sai jifa jifa, sai jifa jifa. Ai kaga irin masu zuwa jifa jifan nan, surutunsa ya fi aikin yawa. In ya dinga barbaɗa ma yadda ake. Fahum ashaddun nasi hirsan ala takhallufi. Sun fi dukkan mutane tsananin kwaɗayin fashi. Li adamin da'i, saboda ba su da buƙata, ba su da ra'ayi. Ra'ayin da baki ne, baki kuma ba shi ne magana ba, abin da ke zuciyar mutum shi ne magana. Lidhalika min al-imani was sabri wa wujudil muqtada lil jubuni, saboda samun abun da ke kasa musu tsoro minan nifaki wa adabil imani. Wannan shine ƙarin bayanin mukhazzilina wanda yanzu sun zama mu'awwiqina. Sai aya ta 19. Asihatan alaikum, masu rowa akan kai wa'inda fa sai mun yi rowa akan su. To lokacin mu suke cinye mana. Ko ni ne mai rowa go? Ni ga matan ruwa a'a, kowanne bullo, kowanne bullo. Duk irinsu ne suka cika masallaci. Ba ƙaruwa muka yi ba, abin da muka hayayyafa ne. Na'am. Ashihatan alaikum. Shi ikon Allah. Eh, ya zaka yi Sunusi. Ga ta kalman a fili. Masu rowa akan suna muku rowan lafiyansu. Suna muku rowan jikinsu. Suna muku rowan, suna wa Allah ma rowan lokacinsu. Sau da dama da za ka dai kuna zaune da ɗalibai, ana zaune ana karatu, shi kenan za ka ce a tashi a yi shara, sai ga wannan ya tashi kai ya kwashi tafansa ya gangara, wancan ya kwashi tafansa ya gangara, wancan ya kwashi tafansa ya tafi inda za shi, wannan ya kwashi yan kila rabi ne za su zauna a yi aikin gyara nan wurin da kuke zama kuna karatu. A sihatan alaikum. Kalma da kalma. Ai bi abadanihim, da jikunkunansu. Indal qital. To kaga qitalu ba aiki ne ba, gaban yadda roron wake yake aiki, haka qitalu yake aiki ne. Kamar yadda ɓallon masara ke aiki, kamar yadda tara ƙodagan yake aiki, kamar yadda kaiwa masaran abinci yake aiki. A je a tara shi a can ko a dafa shi, daga nan a zo a yi ganaka. Ta ɗauka kowanne tushe a makala masa, ce kai magana ka, kai magana ka, kai magana ka. A je a raba musu, duk aiki ne wannan da jiki ake yinsa. To a shihatan alaikum. Shuka da za a ce to a zo a yi shuka, akwai wanda ba su iya ba, akwai wanda za su yi abin nan, amma lokaci ne saboda shi ma mai aikin nan na ya gaza, don ya kamata a ce a tsara dole kowa ma ya koyi shukan nan kai. Ya koyi shukan nan. A tsaga ma ina ga mai shukan ne ya kamata ya yi doka, idan ka shuka kai kuskure sai ka biya.
To Malam Sabi, ya ra'ayi ka koma ka tsara, zan maro maka su a tsoka ƙirga ga ƙato 10 a ware masa wuri guda 10 in ba ta tsira ba za su biya. To wa zai tsaya musu? Ni in suka watsa min fa na san su a cikin masallacin muke, in mutum ya sutale sai in wata ban gaishe ba, kuma yana cikin masallacin, in yi zai ya samu wata kwana ya makale. To ka ga nemo maka so zai zama aiki, ka nemi wanda zai tsaya masu ya zama menene ake ce ma mai tsayawa, kai, me ake ce masa, garanto. Garanto za su biya, tunda wa'annan ɗin nan ka kama su a masallaci haka in yi shuka ba ta yi ba, kaga idan za ka kama shi akwai garanton da za ka kama. Wane ne ya shuka daga wannan ɗan tsagin ku? Kaga ga fila nan, ga fila nan, ku kalla na nan za ku koyi noman ku zuwa can ce to a ga kunyakan ibi shuka ɗaya ɗaya, duk wanda shukarsa aka ga guda biyu zai biya ɗayan. Ko kuna ji? Ganewa fa. A'a, ganewa an gane kenan. Yanzu abin da rage aiki. Inda an gane ita, walillahi alhamdu. Shikenan.
An shiga ciki. An shiga ciki.
Ban ji.
An shiga ciki.
Ah, wannan ba aiki ne. Saboda haka nan abun in za a yi, na gaya muku mu ba karatu muke na karatu ne, muna son karatun ya zama tatabiqan. Yanzu duka kalli yanzu mazajen da ke cikin ake tun nan mu ɗin nan musulmai ne, aiki ɗaya za mu yi gabaki da ai mun fi ƙarfin duniya. Tun da ƙaranci inda haɗuwa za a yi, kowanne ne nan a cikin mu zai fitar da buhu 10. Kafin je kan ga yaunarsa. To ya za a yi a sarrafa shi inda zai yi amfani da lokacin da ike da shi, aka cire hira a ciki, aka cire gulma a ciki, aka cire tsegumi a ciki, aka cire baccin banza a ciki, aka cire zaman banza, hiran banza, hiran fasa wando a ciki, gaba wani kowa zai iya. To ko da mu bashi buhu biyar biyar. Ai ina ganin yan kiyasi nan kai ai baka, amma dai a bashi biyar biyar din, banda mata, mata su dafa tuwo. Su ɗauki nauyin ka su yi ma abincin da za ka ci, ba wai na masallaci za a ci ba. Musa 500 ko 1,000, 1,000 ko kai gaskiya dai kai 1,000, to biyar sau 1,000 kaga an yi abin nan. To ballanta na in shuka za a yi, ta ba mu da rana da za ta da shuka. Duk inda muka je rana ɗaya alamsai na an gama da gonakan ko nawa ne. Sai dai iyaka ce waɗanda suka yi kuskure, to su kuma fa nan a masallaci za a je a same su, kwana kaza, mai suna kaza, jagoran da komandan su kaza, maza ba zai zo. To daga nan je ka nemo jama'anka, kun yi ɓanna, ku sayo iri sabo, ku zo ku je ku sake, kun yi ɓanna wa masallaci sai kun biya. Ta yi haka. Kuma kinta magana na ce da gaske ne. To Allah ba mu ikon ɗabbakawa. Kun shirya? Ya guri kusa kusa da insha Allah kowa ya san wannan gaman. To, dole za a yi. Da je a kwana lokaci ne a Najeriya yadda sarke-sarken zai sarku, kada ka ɗauka bana za a yi ko baɗi za a yi, kila kana ganin sai baɗi za a yi sai a yi bana. Kila kana ganin a'a bana za a yi din a shirya, ce a'a sai baɗi, ka yi haƙuri. Ba a ga shirin da aka yi bai shiryu ba, tsarin da aka tsara ba a samu iya tsara shi ya tsaru ba. To maimakon in an tsara abu bai tsaru ba a bashi sai lokacin yansa. Amma ana rowan jikukkuna wa addinin Allah. Ƙarfi na tafiya a iska ba amfanin komai. Sai a bari kaga a waye gari ya zama irin su sansai. Ƙarfi kawai, ƙarfi ya da dinga dukan iska. Sansai. Ina kattan na masu dukan iska, a doki, a yi duka da kafa, a yi duka da hannu, a yi duka, ce ku zo gona. In gaskiya ne ga garma. Na so a ga garma, akwai yan kareti suna da garma? Ba sosai ba.
Ba mai noma cikinsu. Kai da akwai zuwa buki. Akwai zuwa, akwai menene, wace ce wace ce bal. Wanda sai dai kada ka ba su zuwa buki, sun tafi Irgu, sun tafi menene, sun tafi ya da kawai ce gona kaza za ku je ku abu nan din. Wannan ba za mu ci duniya da wannan ba. Ƙarfi ya ƙare a iska. Ta inda za a ce ana maganan ko da bari dai rage maganan tafsiri nake. Amma din ga maka kwatankwacin masu noma iri kaza, masu noma iri kaza. Yanzu in ka ɗaga ina kai irin gwajin irin su samu nakan nan ko irin su da wannan lokacin da ake zaune lafiya, irin su Birnin Gwarin nan, za ka ji mutum ɗaya, yaro ɗaya, sai a ce maka ya samu buhu 1,000. Yaro ɗaya. Za ka duk masallaci mun ji kunya ba mu noma 1,000 ba. Yaro ɗaya. A wajen nan haka na ga ya samu 1,000. Ba wai ogan shi ne ba, mai gidan mai kuɗin ba, a yaro ne guda ɗaya kawai kalacensa an saka masa dama ya shiga ya fita ya gurza ya yi wane ne, sai ga ya samu dubu kaza. To duk Allah yanzu ku a nan ta bakin masu hankalin cikin ce wai mu musulmai ne kuwa? Shin musulunci ne ke wannan kiran? Musulunci ne ke nema a yi haka? Mu ba haka muka yi ba. Tsofaffi da a ce da gaske ne kuna gane karatun da kun yi kuka. Rayuwa mu ne ina cikin su, rayuwa ta da rayuwarku ta ƙare a banza, ba abin da muka tsina na musulunci sai dai surutu. Barbaɗa surutu kan masha Allah, ni dai na barbaɗa wanda nake barbaɗawa. Amma ina amfanin da muke wa addinin musulunci? Wallahi babu. In muna da kunya ba za mu iya faɗin ga abin da muka noma ba, wallahi da kunya. Da kunya. Sai dai muna kare kanmu da 'yan ƙarairayin da muke ɗan sarƙawa na cewar eh to ai yara ne dama, karatu suka zo, bai kamata mu dakatar da su ba, mu kai su gona in ya kamata zai kaza. Su ma aikata wannan noman dole ya kamata an sa shi cikin syllabus. Hey. Sai in ba ka da makin ɗin noma, ai gashi nan ana ma karatun aiku ba ha ana ha akwai yan me su kuke ce musu? Akwai suna da ke me zira'a, ulumu zira'a, ulumu zira'a, ulu zira'a ƙarya, zira'a a aji, ulumu zira'a. Ina malamin nasu? Da ba da sabuwar wannan na so in ga tsohon ma yana zirga-zirga a ɗan tsakanin nan. Ta jiya sa je ku same shi da tsohon da sabon wanda an ƙiga daɗin. Me amfani tun da kuka buɗe wannan ɓangare, me kuka amfanar? Mai makarantar ta amfana da ku kun nomo? Ko kuna shirin nomawa? Ko aro ana iya nemo muku wuri aro, ka ce to za ku yi noma ne, gaskiya ne za ku yi noma, to bari nemo muku wuri. Ga shi nan aro makin ɗin duk waɗanda ya zama yadda aka karanta shi a takarda. Galibanin ma masu ilimin suna ce ai shi wannan malam ba da bukatan karatu, ai shi a aikace kawai. Haka suka zo suka ce min tun daga can gidan ilimin na ƙarshen ko da kusa da ƙarshen sun zo su je malam rabu da na ce to yan firamare da sakandare da wane ne yake kai rabu da su malam da digiri da mai digiri a noma da mai firamare da mai sai duk ɗaya suke kawai, duk almajirai da su shiga ba su ilimi da in aka je wajen karatu can aware, amma mu a wurin mu ba bambanci. Zo a koya ma ga yadda za ka yi shuka, ga yadda za ka yi kaza, ga yadda za ka yi kashe kaza, ga yadda za a yi kaza, ga yadda za a yi kaza. Ba maganan aji kaza zuwa aji kaza. Ka kuwa kamata yi kamar misalin yadda kuka sauke wani siminti nan kwanaki, wasu suka zo daga gangare, yan kulliya suka fito daga kulliya, kusan dai yan gangaren nan sun so su tsinka yan kulliya, sai dai yan kulliya ba sa so a faɗi ko. Da suka zo suka kusan gigita take gigita abin da to a raba noma a gani, a yi gonan kulliya da gonan ibtida'iyya, mashi ibtida'iyya ruya haka. Ko kuma masu cewa ko mahaddata ne, yan hadda, to ya kamata gonar ku tafi su duka, tunda kun fi su zuciya. Ku ne yan suratul Tauba, ku ne yan suratul Anfal, Ko ne 'yan sura kaza, idan kuka danno wuri dole sai kun share shi. Duk inda ya ƙi sharuwa sai a sako wa'annan za su share shi. To ya kamata masarar ku ta zama daban. In har kuka sake 'yan ibtida'iyya masarar su tafi taku, to gaba ɗaya kuwa kaga ɓangaren ku kila a soke shi ma kawai. Kulliyawa masu cewa kulliyawa yan kulliyanci, to su kuma haka duk za a sashi cikin makin inda za a ba da wa mutum a takardarsa, ta inda gaske ne in ka je ka koma gida ka yi wa babanka amfani. E, lallai makaranta ka je, lallai ka je koyon tarbiyya ne, ba ka je a langwaba ka a koya maka cin abincin da ifi daɗi ga yadda za a yi masa ba zai cutar ba. Asihatan alaikum bi abadanihim inda alqitali aw inda al'amali wa amwalihim, suna masu muku rowan dukiyoyin su inda nafaqati fihi. Idan aka ce aiki ya taso, shi isa ake ce muku duk aiki idan za ku buɗe wani jama'a da za ku tafi tare a rubuta. Na farko dai za a tafi tare da kai cikin tarin jama'a. Na uku, duk abun da za a yi, a yi shi a rubuce. A yi shi a rubuce. Wannan ya ba da kaza, totally ana da kaza. Ba wai kawai ƙungiya ce za a yi a zo ana yanga, ana cika, ana batsewa. Ainihin ƴaƴan makaranta, ƴaƴan masace, wannan ƴaƴan banza, ƴaƴan gofi, matsiyatan ƴaƴa marasa amfani, ɓarayi. To, ba mu bukatan wani ɗa a kulliya wanda bai da amfani. Ka ce kai ɗan kulliya ne, mai amfanin ka? Ba mu gan shi wata fita ka ba mu wuri. Zero ne, yawon banza ka zo kulliyan ka zo ka shiga ka fita. Sai amma ba ka to mai amfanin ka? Ka fito cikin kulliyan nan gaba ɗaya, daga kulliyan zuwa nan ka ga mana amfanin ka. Ni ne kakanka, ba abin da zaka ji nauyin faɗa min. To wannan abun ba shi ni na kafa shi, wannan abun ni na kawo shi, wannan abun ni na kawo shi, faɗa ka cikin gida za mu yi shi. In babu kuma tsakanina ni da kai, inda mai rabo a kusa to ya raba mu da wuri. In kuma babu mai rabo a kusa, mai tsautsayi iji jiki. Amma ka gaya min amfanin ka mu je a ina kai amfanin. A nan cikin masallaci kake ba da amfani? Ko a bakin kogi? Ala haddi ma ya na, ko a gidan sama? Mu je ka nuna min amfanin ka wurin. Wa amwalihim inda nafaqati fihi. Fala yujahiduna bi amwalihim, ba sa jihadi da dukiyansu, ba su bayar da dukiyansu ainihin wa anfusihim, da rayukansu. Ai wani da ya tashi bara yana maganan ran juma'a ne, wannan yana nuna shi dan masallacin ne, kafin ma dan masallacin, dan kafin masallaci ne. Ana magana ce to dai yanzu bana dai abin da ake ciki, duk wani feshi da za a fesa tun daga farko har zuwa ƙarshe a yi min bil ɗin. Ya ce haka. In ka kusan feshin da ake fesa wata, mana ba na gaya maka ba dai ba kai. Me aikin ka lissafi? Ne je to za ku yi ma lissafi. Ɗan nan ko da aka yi masa lissafi nan inda aka gaya masa take tura kuɗin. Kaga wannan ya ɗa ne. Ya samu wannan da za ce feshi shekara kaza wa biya. Ce eh kai ne. To yanzu abin da za a yi Allah shi karɓa. Yi du'a'i yanzu kai ne in kai du'a'i Allah zai karɓa. Eh kai min du'a'i ni ma. Ka ci kaɗa. Ɗa ne ɗan halal. To akwai irin su da ɗan dama. To amma zaune gari banzan sun ninka. Fa idza jaa al khawf, da zarar aka ce maka tsoro ya zo. In ka tafi da shi da wancan ma'anan, da zarar aka ce maka ga aiki ya dusu. Ja al khawf ra'aytahum yanzuruna ilayhi. Mu namu da zarar aka ce maka roro maki ya zo. Sai ga Ibrahim abu ya koma baya, na ce to so daga nan haka zuwa ta aka kai ku dai da kallon wuri. Isa Kallon gona, kallon shi ma kawai shi da za ga idon donan su ta duru a ainihin. Kaga idon ya yi abu na yana mata gugu, yana kallon, ina kallon iya faɗi inda yawan waken da yake. Yanzu da hannu za a tsince, ce da hannu za a tsince. Kuma kana nan za ka gani. Wata rana sai ka je ka ga babu. To su ma wa'annan da zara aka ce yaƙi ya zo, ga wasu maƙiya Allah sun danno za su kewaye gari, to za ka ga yanzuru na ilai. Nazar al-magashi, irin kallon sumamme, magashiya alaihi min al-maut min shiddatil jibuli, saboda tsaba tsoro, tsoron aiki. Alladhi khala'a qulubahum, wanda ainihin ya kwance zukatansu. Wal qalaqi, da firgici, alladhi azhalahum, wanda ya rudar da su. Wa khawfan min ijbarihim, da tsoron tursasa musu ala ma yakrahuna min alqital. Dan dai misali, tunda inda za a fita yaƙi, ai dole ko za a yi karo da abin da za a yi karo da shi. To ko da aikin har dai za ka fita, ai kuwa majamu'a na nan. Majamu'a kawai za a yi ta inda dole duk wayanka, sai dai ka fito, ka yi fito na fito, ka ce kai ba zan yi ba, dole ne ke ba dole ba ne. Zo ka tafi gida. Kuna nufin na kafirta? Ce ba ka kafirta ba. Kana nan a musulminka, in ba ka yi aiki a nan ba za ka yi a wani wuri. Amma yanzu fitan mana, tafi inda za ka. Mu ka bar mu namu. Fa idza dhahaba al-khawf. Idan tsoron ya wuce, ma'ana wa'annan makiya da ake zato sun zo sun watse sun koma, wasaro fi halil amni wat tumaninati salaqukum bi alsinatin hidadi. Yau ai ka san da ne ake irin wannan maganar da ka ji kira Allah ya kai mu, wallahi malam, dan me ba za a yi ba, dan me ba za a aikata kaza ba? Yanzu mutum ya ce dan me mana, dama kana ce dan me na rubuta sunanka. Ana fara magana ce ina wane, ka tuna alƙawalin da kai wa Allah muna tafsiri. Ka yi wa Allah alƙawali ba za ka gudu ba. Ka yi wa insha Allah. Akwai ɗan sauran, amma dai kan ai da kaman ka sai an samu 100, kai 1000, kai kusan duka. Shi yanzu ba mai da hankali ba, mata ma suna neman su fi ƙoƙari. Da aka ce za a je a ɗebo masara ba har sun fara hawa mota ba. Na ce a'a, ban ce ba. Ku zauna a nan a kawo muku masara. Duk da kuma zai ce ana kawo suna ɓarewa ɗaya, ana kawo suna ɓarewa ɗaya, ana kawo suna ɓarewa ɗaya. Salaqukum bi alsinatin hidadin, za su yanke ku da harasa kaifafa. Ai ta cika baki, ai ta cika baki, kuma na ƙarya ne. Ana zuwa ka ga mutum ka bar gaske, amma haba in aka gurza aka je aka dawo, aka je aka dawo, sai ka ga an fara sunkuyawa. Ana tsintan duwatsu. Khatabukum wa takallamu ma'akum, za su yi muku magana, su yi zance tare da ku bi kalamin hadidin, da magana kakkaifa, wa da'awin, da cika baki gairu sahiha. Shine cika faɗi, faɗin abun da ba haka yake ba. Wa hina tasma'uhum, lokacin da kake sauraron su idan suna kirari suna ce maka insha Allah Allah ya kai mu, za ku yi kaza insha Allah Allah ya kai mu, a tarkata a kai mu wajen din. Tazunnuhum ahla shaja'a, wallahi sai ka ɗauka jarumai ne. Wal iqdami, da gabata. Hankaci sai ka rasa mai iya kai kunya ɗaya. Idan aka ce kowa ya kama kunya shi, to daga nan za a fara wannan kai kai kai, daga nan mutum sai ya kai can. Kowa ya kama kunya shi. In mun kai 1000 kunya 1000 kuma sai ka kai ta. To daga nan ido ke raina fata. Ashihatan alal khair, suna da rowa akan alheri, duk abin da yake taimako ne. Alladhi yuradu minhum, wanda ake nema daga wurinsu. Wa hadha sharru ma fil insani, wannan shine sharrin abin da ke cikin mutum, an yakuna shahihan bima umira bihi, ya zama mai rowan abin da aka umarce shi da shi, Shahihan bimalihi, mai rowa da dukiyan shi, an yunfiqahu fi wajhihi, ya bayar da dukiyar inda Allah ta'ala ice a bayar. Shahihan fi badanihi, yana da rowa a jikinsa. Za ka ga mutane ya yi da roƙe ka abin da zai ci, amma fa bai yadda yi wa Allah aiki akan abin da ya ci din ba. Fi badanihi an jahida a'da Allah, ya zo ya yaƙi maƙiya Allah, aw yad'u ila sabilillah. Shahihan bijahihi, yana rowa da alfarmansa. Ka yi magana su wane, kai ne za ka iya amfani a mu ci gaba da zirga-zirga har a gama aikin nan ba mai tsoma mana baki. Da an zo ana menene nan, ka miƙe ka ce a'a mu ne a nan ɗin, kaza ake, kaza ake, ake to shi kenan. Shahihan bi ilmihi, ya zama mai rowa da iliminsa, wa nasihatihi wa ra'ayihi. Ula'ika, wayannan ire-iren wayannan mutane, allazina bitilkal hala, masu irin wannan matsayi, lam yu'minu. In dai harkan addini zai taso, to mutumin da bai sa hannunsa a ciki ba bai yi ba ne. To kai kuma Ibrahim su zaka nema shawara? An tashi za a yi aiki abin da ya shafi harkan addini kwata-kwata ya kisa baki, kai kuma kana neman shawararsa. Farko abin da zai baka shawara, ka daina zuwa aiki. Kaga yawon da kake zuwa na zuwa aikin nan shi ya janyo har yanzu baka ajiye komai ba. Har yanzu gwaninta su su raba ka da aikin Allah shine gwaninta su. Ballantana ma ba su da wata ƙwarewar kirki. Bi sababi adabi imanihim. Ahbata Allahu a'malahum. Haka Allah ya ɓata ayyukansu. Wa kana dhalika ala Allah yasira. Wa amma almu'minuna, amma su kuma su imani wanda da gaske ne sun gaskata Allah, sun gaskata manzon Allah, sun gaskata alƙiyama, sun gaskata duk abun da ake gaskatawa. Faqada waqahumullahu shuhha anfusihim. Allah ya tsare su daga rowan kawunansu. Ba sa rowan jikinsu, ba sa rowan lokacinsu, ba su gwada wayo da jikin nasu ko da lokacin nasu ko da mukaminsu. Wa waffaqahum li badali ma umiru bihi. Allah ya datar da su bayar da abun da aka umurce su da shi. Min badali abadanihim, na bayar da jikunkunan su fil qitali fi sabilihi wa ila'i kalimatihi, wa amwalihim lin nafaqati fi turqil khairi, da dukiyoyinsu wajen bayarwa daga addinin Allah, wa jahihim, da alfarmansu, wa ilmihim. Aya ta ishtala mai yake da suna 19 kenan. In mun dawo kan aya ta 20, yahsabuna al-ahzaba lam yadhhabu. Su wayannan matsoratan masu neman wannan uzuri kullum tsammani suke maƙiya Allahn can ba su tafi ba, suna nan saboda tsoro ya kai musu tsoro. Kullum gani suke za a zo a kama ku, za a zo a yi muku kaza, za a zo a rusa, za a zo a yi belele. Ƙarshen ta masu cewa a rusa masu ke ba da dukiyar ai kaza. Yazunnuna anna ha'ula'il Ahzab, wayannan jama'an allazina tahazzabu, wanda suka tattaru suka yi gangan ko ala harbi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, akan yaƙan manzon Allah wa ashabihi, lam yadhhabu, ba su tafi ba, hatta yasta'siluhum, sai sun tumbuke, sai sun ɗaɗɗake su. Fa khaba zannuhum, zatonsu ya taɓe, ya zama na banza. Allah ta'ala ya tsare manzonsa, Allah ya kare addininsa, Allah ya kare mabiya addininsa. Wa batala husbanuhum, zaton da suke yi, irin ƙididdigar da suke yi, hasashen sunan duk sai ya tafi a banza. Wa in ya'til ahzabu marratan ukhra, inda za a ce wasu ƙungiyoyin za su sake zakuwa, Wasu makiya Allah za su sake wani yunkuri mai kama da irin wancan. Yawaddu law annahum batuna fil a'rab. Za su dinga buri ina ma suna ƙauye, ina ma suna can gida, su dinga tambaya me ake yi a Kinkinau, menene ya faru da Kinkinau. Yas'aluna an anba'ikum, suna ta neman labarin ko me ake yi, yaya wane na nan, yaya kaza na nan, yaya makaranta kaza tana nan, tana nan yadda ba kasance sai makaruwa da ta yi. Law atal ahzabu marra thaniya, inda wa'annan jama'u za su zo marawa wata biyawan na biyu, mithla hadhihi al-marra wadda ha'ula'il munafiquna, wa'annan munafikai za su so annahum laysu fil Madina, ina ma ba sa Madina lokacin da za a yi faɗan da lokacin da za a zagaye Madinan ba sa nan, sai dai su dinga tambaya yaya da su waye da su waye suka zo. Ko daga nan zai nuna maka ɗan labari ya taɓe shi kullum in ji labari ya aka yi, wa ya mutu, wa ya rayu. Ya zo ya duba ka, duba ka da lafiya fa, ya zo duba ka yana so ya ba da labari ga irin adadin ciwo. Duk inda je zauna ciwonsa yanzu martaba kaza ne, kaza yake damunsa, sai ke ce wani likita to asalin ciwon me? Da zarar suna kinka ana zuwa ana ce yaya hawan jini ne, akwai diabetes, akwai wane ne, akwai wane, to duk babu. Abin da baka so ɗin nan ne shine yake nan darab. Lafiya ce kana so na ƙasa ta fato bata shigo ba, ita kanta da ƙasan bata ma ƙara so ba tukuna, ballanta za ta yi illa, tunda ko ta shigo ana maganinta a rage ƙarfinta har a kai wani matsayi da za a kai, to bata ma shigo ba tukuna. Da zarar aka ce baka da lafiya, wai wanda zai fara duba ni lokacin da na yi na abu na ina zuwa a can, malam an ce ka faɗi da shi, ban faɗi ba, ban faɗi ba, ina zaune inda ka gani ɗin nan ban faɗi. Kawai labari ya dama ake so a ƙada yanzu nan kaga a yanan gizo halgar kawai ya faɗi. Shi kenan, to daga nan sai ne kana nufi in algarkawi ya faɗi masallacin algarkawi zai tsaya? Ɗorawa zai ci gaba zai ba ga duk kullum haihuwa ke yanzu na wajen yara nawa aka kawo, kowannen su burinsa masallacin, burinsa shi ma bari wata rana in ya zo ya ce nan ne aka je aka kawo ka kana itika, ana itikafi nan lokaci kai kaza, mama na ta ce lokaci kaza aka yi min kaza, duk su suka cika. Duk ɗan da ka kama yi ma laifi ka bibiya sai ka tara irin su ne. Sai ma'aikata ne, don na faɗi ni yanzu ba matsala, ko na faɗi ya'ya sun tsaya a tsaye ga su nan barkatai, sai ma da taka musu burki. Saboda kanan maganan ka waɗe ba ta sarrafa ba, ciwo fa kankani shi ɗin nan ba ruwan shi da kai, bai da alaƙa da kai, bai da menene da kai. A'a, wai in baka da lafiya sai ka ya zo ya duba ka, ce oh ka zo ka duba ka ga irin yadda ciwon yi min ko? Ah, to shi ne mana. Har za a yi karatun safe baka, da rana baka, da daddare baka, mu yi wata kana harkokinka, to in ban da lafiya ma ya kanka. Ka ɓata lokacin ka kace za ka zo ka duba ni. Oh, ka zo ne ka ga na mutu ko ban mutu ba. To ba abun da ya dame ka, ina nan cikin jama'a na. In na mutu shikenan, in ina nan mu ƙara. In na mutu wanda ba sa yi su fara. Saboda haka nan haka. Badda ha'ula'il munafiquna annahum laysu fil Madina wala fil qurbi minha wa annahum ma'al a'rabi fil badiya, suna can tare da mutanen ƙauye a daji. Yastakhbiruna an akhbarikum, suna neman labarin ku. Ka neman labari yayi muni, yayi muni. She ka zama munafiki, dillalin munafukai. Wa yas'aluna an anba'ikum, suna tambayar labaranku, ma za hasala alaikum. Fatabbal lahum wa bu'da. Allah ka halaka su, Allah ka nesa ta su daga rahamarka.
Wa'annan munafukai masu irin wannan marasa amfanin nan, masu yawo a tsakiyar mutane, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i, ba su da amfanin komai. Ya Allah, ka tarwatsa su, ka fatattaka su, ka nesata su daga duk inda wani alheri yake, tunda ba sa neman addinin musulunci da alheri sai sharri. Falaisu mimman yughali bi hudurihim, ba sa daga cikin waɗanda ake ci gaba da halartarsu, ba sa ciki. Falau kanu fikum, inda ma suna cikin ku, ma qatalu illa qalila. Kamar yadda muke gani, ba sa faɗa sai ɗan kaɗan. An yi tawayen, an yi har haka su bi da makami, an yi har haka su bi da makami, in an yi har haka sai an kwantar da rikici sannan su tashi da makamai. Ce haba da mantar da su, ai ba haka ba. To ko a aiki haka suke, wallahi idan suka je aiki baƙin ciki ya ishe ka. Don akwai wanda ko mota ya hau ce to yau aikin nan sai gyaran Allah, don wane ya hau mota, wane ma yana cikin motar nan, wane ma yana cikin motar nan. Domin wallahi wa'annan yanzu dole in tsaron da zan yi dai na dinka shi, sai na tabbatar ga inda na aje su tukuna, sannan hankali na zai kwanta. Mutum biyar fa zai iya kwasan su dinga ba su labari. Sannan in ba sa bai nemo irin abokansa, wannan ma na da jama'a, wannan ma na da jama'a, kafin a jima sai ka ga sun yi dan gungu. To wannan group ɗinsu in dai baka fasa shi ba, to a ran nan sai ka cutu, sai ka cutu. Kuma kana neman ka fasa shi ta inda mutane ba su ma ainihin abin nan ba, don kada ce ka sun sha cewa ka tsangwame su, sun sa gaya mutane ka tsangwame su. To yanzu kaza kana ce yanzu nan zai kira mu, yanzu nan ni zai kira ni, an riga an haɗa ni da shi, yanzu wallahi zai kira ni min bara. Ce to fala tubaluhu, saboda haka nan kakku damu da zuwansu, su tafi abunsu. Wala ta'asau alaihim, kada ku yi baƙin cikin rashin halattarsu. Aya ta 30 21. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Al'umman manzon Allah kana uswatun hasanatun lakum, koyi mai kyawu ya wajaba gare ku akan manzon Allah. Dole ku koyi da manzon Allah. Ku duba duk faɗan nan da ake, duk kwana a dajin nan da ake, duk menene ɗin nan da ake, tare da manzon Allah ake kwana. Bai taɓa ce ainihin ko ku je ku yi gadi sai ni, to yanzu ni na tafi gida sai da safe zan fito. Oh, yana can, wa'in can na can, rundunansa na can, shi ina wurin can, duk da shi aka dukkan komai. Hatta tsakar dare lokacin da ya ji garin bai bashi ba, ba yana gida ne bai ji garin bai bashi ba, ya ce a je a leƙo akwai dai wani alama wani motsi motsi. Ina cikin daji, ina cikin sallah, bai gama ya ce na wane wane zai je nemo mana labari abin da ke can. Kowa ya shiru, ce kai ku zai fana nan? Ya ce eh. Me isa na ta kira ba za ka taso ba? Ya ce gani nan baya manzon Allah. Je ka je ka gano me ake ciki, amma kar kai wani abu. Ba ba da umarni da wani abu, Allah ya riga ya aikin sa, amma je ka gano dai abin da ke ciki. Ya shiga har cikin tsakiyar wayancan ɗije ya gano abin da ya gano, ya ɗebo abin da ya gano, sai ga shugaban maƙiyan ma ya gitta ta gaban shi, wanda ba zai kuskure shi ba da kibiya, amma annabi ya ce ka a taɓa shi. Ka ga nan wajen discipline. Ko i bari i burge i ba da labarin shi, annabi ya ce kakkai wani abu. Haka na je dawo. Duk abun da ake da manzon Allah, amma ba za ka tura mutane aiki ba, ka shiga ɗaki ka fara aiki. Ha kai ne shugaban makaranta, ka ba wa mutane yau a share kwanan can, a share kwanan can, amma ni zan yi wasu 'yan rubuce-rubuce. Me za ka rubuta? Wasu lalurori da ka nema wa lalurorin ka lokaci. In dai kai shugaba ne na haƙiƙa na makaranta, ran da aka tashi za a kace za ku kwashe kwatocinku, za ku tsarkake makarantanku, za ku nome makarantanku da fatanya a nan ga. Yaro kowa ya zo da fatanyarsa a gida, ni ma zan je gidan siyo fatanya ta. Ku zo a haɗu, Shugaban makaranta na yi ta can, mai kama masa yana yi ta can, malamai kowa da kowa na nan. In ku aka samu malamin da in za a yi irin wannan aiki bai sa hannu a ciki, ku riƙe shi lokacin da za mu samu malami. Sai sallame shi. Duk da muka samu na Allah, wannan ba na Allah ne ba zai bari. Wanda menene zai ɓata mana yara. Sannan kuma da zarar aka ce aiki za a yi, an tashi za a shiga kwata aiki, to ba za ka zo da ka je ne don a riƙe. In ka je da doguwar riga, ka je ne don a riƙe ta a ka bari, ai mun san kai ma'aikaci ne, baka ga dama ne ba, amma dai koma gefe haka ka riƙe rawanin ka dama da hagu. Ina ya duk masu rawanin masu ki zama mai a gefe yau. Ko kallon gwancin masu ɗanya ga Abbas, sai dai shi akwai dalilin da sa yake yi. Kaga yanzu kamar misali ga bai, kaga in yi haka sai ya riƙe haka, ya riƙe haka, ya riƙe haka, ce ya zo zai kwashi ce da haka kace zai kwaso, yana riƙe da rawanin sa. Wannan yayi kama da mai kwasan ice? Bai kama da mai kwasan ice ba. Amma mai kwasan ice da zuwa kawai ka juya, au wannan bolan za a kwashe shi, an gama. Kana shiga kawai sai ka shigo wata riga taka mai jaja jaja, baki baki, duhu duhu. Ka nemi wata hula, ita ba ta sanyi ba, ita ba maganin ƙazamta ba, ka rufe fuskar ka da ita. To in ka ga dama ka sa safan hannu, dama tana nan a hannu. Saboda menene? Idan ana sa yar fatanya ana ɗebowa, kai hannunka za ka sa ka dadumo, ka ɗebo, ka rungumo, kai wurin inda ake tara bola, ka je ka dawo. Kana ga akwai yaro ɗaya da ba zai shiga ba? Ai sai ya zama gasa ma, kayan gasa. To amma idan Allah bai taimake ku ba, ya ba ku malamai ba na Allah ba, idan su nusu mai maganan abin nan, wai mai isa mai mu dai a nan sai dawo maka yanzu. Menene isa mai mu ne mu ba za mu irin wannan ba? Ku ne abin buga misali. Wurin ku ya kamata zo a gani. An ce yau ga kwan bolan da za a kwashe, ce to kaga ka shiga ciki za ka fito da wannan hulan ba. Duk da dai ga ta nan koriya koriya ce, a wannan tana da kyau sai gidan suna ko ɗaurin aure. Riga ka shiga fito da ka fito irin wani mutum mutum daban, wani mutum mutumin yan ƙananan yara na cewa ai wancan ne ce malami wallahi. Dole ka yi aiki irin na malam daban, na malam daban ne. Ka ɗebo, ka ɗebo, ka kwaso. Wannan na gefe gefe na ɗauka haka na sawa a ciki, ana ɗiba ana sawa a ciki. Wannan je ga dala ku gafara kada ladai abun nan, ka rungumo shi a je a kai a kwashe. To za ku fitar da yara masu tarbiyya wanda za su yi albarka wa addinin Allah, ba wanda za su karatu kawai ba tarbiyya ba. Da lokacin nan ne za a samar da malamai su gwada aikin malamai daban da na yara, aikin malamai daban da na yara. Yara su zo suna nuna a'a aikin babban aji daban da na ƙananan yara. Ya kamata 'yan kulliya su nuna ƙaryan 'yan ibtida'iyya, ku bari yara kwakwaya daga baya, ku yi a hankali kar ku ji ciwo, mu mun saba wannan aiki. Ko kwanan nan kuka zo, kada ku ji ciwo, hankali kada kwalba ta yanke ka. Shi ko wancan ka duba kila takalmi kafa sama ko takalmi babu, kuma ba wai kuɗin sayan takalmi ne bai da shi ba, a'a kambas ɗin ya yi kaɗan, taka ƙafarsa ce kambas ɗinsa. Kaga ya shiga ramin an gama bai yanke jikinsa ba, ba ka baiwa ba ce ba, ya wuce mako wannan, ba ka baiwa ce ba ce kafarsa kaga ya shiga ciki, an yi aikin an gama kafa ba abin da ya sauke ta. Wane ina takalmi yake ce Allah ƙyale shi, sai an kula kashi ke doyi, ai nan wurin ba matsala. To ku ne ƴaƴa, irin ku ne ake so ƴaƴa sai koyi da ku. Me wata kalma can a zamanin dakun wa shaushanu ko kun manta kalmar. Yanzu ƴaƴan ku nan da ake takawa ba su san shi ba. Kun so ku mun yi zamanin wa shaushanu wata ma'adadu, ya zama ko hannu aka yi da kai a ji hannunka na namiji ne, ba a ji laushin hannun ba. Kafarka in ka taka abin nan abun reza sai dai ta karye. Wanda ce ba ta tako saiti ne ba, ce to kawo mai saiti.
Ce ina ai malam, idan kafa ta zama da kuka zama wakshaushanu, za ka iya jefa kafa ka cikin ko ina ka haye. To shi ne za a samar da 'ya'ya sosai mazaje, ba ainihin wa'incan masu cin kalallaba ba. Don haka nan annabi abin koyi ne, haka yake cewa wannan yarensa ne yake cewa shaushanu wata ma'adadu haka yake. Haithu hadar al-jihaija, inda ya halarci aiki, ya halarci yaƙin da kansa, bi nafsihi dal karima, wa bashara mawqif al-harbi, yayi mubashara wa wurin hafadan, wa huwa shariful kamil, a matsayinsa na mai daraja, sharifi ne, cikakken sharifi. Wal batalul basilu, barde ne na ku zo ku kallo. Fa kaifa tashuhuna annabi anfusin, ya za ku yi rowa ga kawunan ku? Ainihin annabi na can an muradi ajada rasulullahi bi nafsihi fi, daga manufar da annabi ya bayar da jikinsa a ciki. Kai yanzu misali da a ce annabi na nan, ku da kuke dojin daga zuwa gonan nan, kuna tsammani kun yi daidai? Annabi na da magada, al'ulama warasatul anbiya'i. Malamin da bai da tunanin ya zama wannan baya daga cikin malamin addinin musulunci. Wanda bai da tunanin zai iya runguman waɗannan abubuwa, wannan ba magajin manzon Allah ba ne ba. Fata'assau bihi, koyi koyi da annabi fi hadha al-amri wa ghairihi. Wastadalla al-usuliyun, malaman shari'a sun yi hujja fi hadhihi al-aya ala al-ihtijaj bi af'al rasul, yin hujja da aikin annabi. Abinda duk annabi ya aikata za a yi aiki da shi, za ma'ana za a aikata shi, sai dai in umarni ya zo ce annabi ya aikata amma kada ku bi shi, wannan khassa dai ga annabi. Amma duk abin da annabi ya aikata to za a aikata shi daidai da ko ike ko aka yi umarni da ku aikata shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Wa anna al-asala anna ummatahu al-ummatsa uswatuhu fil ahkami, masu koyi da shi ne a hukunce hukunce. Illa ma dalla dalilu shar'i, sai abunda dalilin shari'a yayi nuni ala ikhtisasi bihi, akan keɓantuwa da shi. Fal uswatu nau'ani, shi koyi nau'i biyu ne. Uswatun hasana, irin wannan na manzon Allah, cewar gashi ya wuce, an yi aiki da shi, aka yi kaza da shi, aka yi kaza kaza da ya same su tare, ya same su ruwa tare, ya doke su, wane ne tare yi musu. Wa uswatun sayyi'a, da mummunan koyi wanda za su cewa inna wajadna aba'ana ala ummati wa inna ala atharihim muqtadun. Fal uswatu hasana fir rasuli, uswa mai kyau akan annabi ne. Fa innal muta'assi bihi, mai koyi da annabi, salikun tariqil muwassili, mai bin hanya ne mai kaiwa ila karamatillahi, samun kyautar Allah. Wa huwa Siratul Mustaqim, shine tafarki mai kake. Wa ammal uswatu, amma koyi bi ghairihi, ba da annabi ba, idza khalafahu, in ya saba wa annabi, fa huwa al uswatu sayyi'a, koyi ne mai muni. Ka qaulil mushrikina hina da'atuhum rusulu, kaman maganan mushrikai lokacin da manzanni suka kira su litta'assi bihim, su mushrikan nan su zo su yi koyi da annabi, suka ce inna wajadna aba'ana ala umma, mu mun samu iyayenmu akan al'ada, wa inna ala atharihim muhtaduna, mu masu koyi ne da ayyukan iyayenmu. Wannan ita ce uswatun sayyi'a. Wa hadhihi al-uswa, wannan uswa al-hasana, innama yasluquha wa yuwaffaqu laha, ainihin yana binta, yasluquha wa yuwaffaqu laha man kana yarju Allah wal yawmal akhir, Wanda ke tsoron Allah, ke tsoron lahira, shine ke iya bin wannan hanyar, shine wanda Allah ke datar da shi a wannan. Fa inna dhalika ma ma'ahu min al-imani. Don wannan akwai abin da ke tare da shi na imani, wa khawfillahi wa raja'i thawabihi, da sa ran ladansa, wa khawfi iqabihi, da tsoron ukubarsa, ya hussuhu ala ta'assi bir rasuli. Wannan shi kai kwadaitar da shi akan koyi da manzon Allah. To ina ga haka za a tsaya dai ana cikin waɗannan muminan ɗin. Hai. Saboda dai mun ɗan lokacin na in an tashi bani na ƙarshe a bani mai ɗan yawa. Ya alaikum assalam. Da aka yi. Eh? Shahihan. Shahiha ashihatan alai naka ashihatan alal khairi. A'a. Shahihan bi jahihi. Ko shahihan bi ilmi, me matsala? Eh? Wa jahihi bi jahihi. Eh? Na'am. Wa nasiya toto shahihan gaskiya ne, na ma gano dalilin sai mutum kaga yana rowa da iliminsa. Yau kaga ka dubi yadda kuke, ai kaga Allah ya kawo 'yan bayan ku sun zo da yawa, kuma da dama wasu su da gaske suke. An musu darasi a inda aka yi musu darasi ba su riƙe ba, sun dawo suna ta neman. Yanzu nan wani a kusa da kai ya iya ce da Allah tunanin nan wannan tinkiyan me sunan ta ma ne da larabci, ka gane, kaga bai kamata a yi masu ruwa ce kai ka tafi makaranta. A ƙarar da shi a wannan ilimi, a haɗa na kasa haɗa nan wurin, karanta masa shi. Na karanta na rasa kan wannan sakin layin me yake nufi, ka yi masa bayaninsa, kada ka yi masa ruwa, kada ya masa ruwa. To amma su ko in can ko sun yi ilimi sai ce maka jahili, in kai masa magana to karantar da ni ce tafi makaranta. Kaga shahihun bi ilmi, ya zo ya ce muku kaza ba kyau, to koya mana mai kyan, ba zai zauna ya koyar da ku ba. Kaga hasa shahihun bi ilmi. Eh? Sai ce sai dai a tara masa kuɗi, ku zo ku tara dubu kaza, daga nan mu zo mu yi muku mu karantar da ku a garin ku. To ai ba mu da dubu kaza da mu. Kaga shahihun bi ilmihi wa nasihatihi, hasan nan da nasiharsa, faɗa wa mutane abun da zai fi alheri a gare su, shine nasiha. Duk abin da zai taimaki mutane ya saita su ya ɗora su akan kaza, to mutum ya kada ya rowa da shi. Haka ra'ayinsa, kada ya rowa da shi. Ba wancan mugun ba, akwai wanda ko zuwa ya ce zan baka ra'ayi, kace mun na gode, riƙe ra'ayinka. Ba leda ra'ayi. Mai ra'ayin mai kyau neman sa ake. Hey. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.